بسم الله الرحمن الرحيم. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروا ما في السماوات وما في الأرض. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
به ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala, muna yabo gare shi da ya sare mana haɗuwa kamar kullum a wannan masallaci na Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan maraice. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. Ba mai miji ba, ita kuma ba sakakkiya ba. Allah ce wa in tuslihu, in ko kuka yi sulhu, wa tattaqu, kuma kuka bi dokokin Allah amran wa nahyan, fa inna Allah kana ghafurar rahima. To Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Cikin abin da ya shaɓan kwana, kuma a Hausance haka ake kiransa kwana. To wannan ana amfani da shi ne min haithul ghalib, tunda Allah ta'ala ya sanya a ɗabi'a ta al'adar ɗan adam dare shine al'ashuhu fin nahari, liman ma'ashuhu fin nahari. Amma man kana ma'ashuhu fil layli falqasmu fi haqqihi yakunu bil layli bin nahari. An gane? Yawwa. Wanda aikinsa to rabon kwana sai ya zama mai rabon yini, tunda a lokacin ne zai yi bacci. Ana fahimta insha Allah. Yawwa. Amma ana faɗar wannan kwana saboda shine galibi mutane sukan fita da safe ne su je kasuwa, su je ofis, su je leburanci, su ayyukansu dai, kuma su dawo zo da wuri ba har sai bayan isha. To ya zama dai kwanan dai a gidan da ya cancanta mutum ya kwana a nan zai kwana. In ko yana aiki ne da daddare, a wurin aiki yake kwana, to sai a lissafa yadda adalcin zai zama. Da rana zai zama yana wannan gida, da wata ranar kuma yana wani gidan, gwargwadon daban shuruhin hadisai mutum zai karu sosai wajen ilimi. Amma wajen sanin ƙa'idojin da dokokin yadda malamai suka tsara su, to an fi baka shawarar ka je littafan fiƙihu. Littafan fiƙihu sun tattare musamman dai wadda fatawa take tafiya a kansu gwargwadon almazahib. In ka zo kuma tarjihi ne ka duba mabadi ne na koyon yadda za a bauta wa Allah, amma ba wai su ne da yaƙinin daga farko har ƙarshe ba. Amma kuma ba a ƙasƙanta su, ba a wulaƙanta su. Lalle kullum muna faɗin wannan zancen aiko cikin munasabobin da ya kamata cewa lalle a karanta littattafan fiƙihu, a nan ne za a san yadda za a bauta wa Allah ta'ala. Amma Allahu alaihi wasallam a shi za a sa a gaba. Allah ya samu dace. Za mu tashi inda ke cewa wa in tuslihu, ko karatun da muke ina son mu karanta da yawa gurgudu, don in ba mu samu ijtihadin mu wajen fito da wata fassara ba, to alal aƙalla mu fahimta sakamakon karkatar miji zuwa ga wata, ko wannan yakan haifar da kishi mai tsananin da har za a samu wasu matsaloli. To shi ma wannan maganar sulhun za ta shigo ciki. Idan kuka yi sulhu tsakanin matan, ko ku gyara hali, ku yi adalci, bi ijbari anfusikum. Yaya za a yi sulhu? Bi ijbari anfusikum, ku tilasta wa kanku, ala fi'li ma la tahwahu nafsu, Akan aikata ku tilasta wa rayukanku akan karɓa da aiki da abin da rai baya so. Dama duk su ka same shi, to ba lalle a samu sulhu ba. To ashe ku akwai buƙatar ka ƙyale abin da ranka yake so, ka fi ƙarfin zuciyar, ka ba ta haƙuri, ka danne ta. Wannan shine gababar dama, ka danne ta saboda a samu sulhu. Yanzu kuka duba sulhun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya takura ma, aka ƙwace dukiyarka, aka kore ka. Bayan shekara 8 sai ka samu damar da, ko shekara 6 kai, bayan shekara 6 ka samu damar da za ka zo garin naku, alal aƙalla ka ga gidanku na asali, ba zama ka zo ba ka koma. Sai kawai aka tare aka ce ai ba za ku shiga ba. Duk kowa sai ya haƙuri. Amma kun ga sahabbai ai sun ransu ya ɓaci, ya Rasulullahi ba kai ne manzo ba, kai ne? Ya ce ni ne. Ya za mu karɓi ƙasƙanci a addininmu? Ya ce ni ne manzon Allah, kuma ba za mu shiga ba bana, kuma sai baɗi mu koma. Saboda ya riga ya sa hannu a wannan yarjejeniya. Warwarewar ta bayyana. Me ya faru? Shikenan aka zo aka ajiye alasawa, kuma aka zo sai zancen yaƙe-yaƙe da makamantan wannan. Kaga izzat ta sake dawowa. Kuma sannan bayan an dawo wata shekarar sai da aka shiga aka yi umarar. Ka haƙura da shi, ka zo ka bi inda Allah ya ce abi. Sai kaga Allah ya juya maka abin da kake tsammani a can ɗin, sai ya dawo maka da shi nan. Tun da dama baka san yadda tsarin yake ba, shine mai gudanar da komai da komai. An fahimci abin? Musulunci daɗinsa shine biyayya ga dokokinsa. Yau amma daga ka shigo da hankalinka baka yadda da yardar Allah da neman lada a gun Allah, wa qiyaman bi haqqi zawjati, da kuma tsayuwar da za ku yi da haƙƙin matar, ma'ana ku dawo ku riƙa baiwa matan haƙƙinsu. Kai ne ka karkata kuma aka tabbatar da kayi abin da ba daidai ba, ko maimakon ka kanka gaba, za ka rage wa kanka shigowar wasu mutane cikin sirrin gidanka, ko ba haka ba ne? Eh, amma in ka buɗe ƙofar gaba a gidanka, to wannan za ta kai ƙara gidansu, wannan ma za ta kai ƙara gidansu, sai a yi kwamiti, sai a haɗo da wane da wane, har wanda baka so sai ya ji labarin gidanka, kuma sirrinka ya bayyana. Amma in kai ɗin ka danne abubuwan a cikin, in kowa ya nemi 100% kuma abin 100% ɗin ne, ai kaga ba za a samu ba. Amma wannan ya sauka 50, wannan ma ya sauka 50, ko 100 ɗin za ta samu, kuma kowa zai ji an masa adalci. Me zai faru? Zaman lafiya, soyayya ta dawo, ƙauna ta dawo. Amma in kullum ka ce abin da kake so sai ka wa in imra'atu khafat min ba'liha mene nushuzan, me nushuzi? Irtifa'i, yawwa, ɗaukaka kai da jiji da kai. To ana samun gyaran abu ne in aka cire wannan nushuzin, ka sauko ka nuna wa matan kai ma ɗan adam ne, kana kuskure, za ki gama za a yi kaza, ka ɗan haɗo da wata kyauta ko ka miƙa ɗan agogo ne, ɗan takalmi ne, ɗan menene, sai ka ga komai ya daidaita. Haka hankalin yake. Allah ya gaya mana in ba mu yarda ba sai mu je mu ta shan wata wahala. Amma ka zo kana neman ɗaukakar kanka da sauransu, kamar da dai muka ambata kowanne babi aiko yawwa. To wannan ita komo shine ya ce wa tuslihu aidan bainan nasi, a'a, wa tuslihu aidan fima bainakum wa bainan nasi. Ku yi sulhu cikin abin da ke tsakaninku da sauran mutane. Wani abu ya haɗa ku da mutane, ka bari a yi sulhu. Kar ka dage ka ce dole sai ra'ayinka. Wa tuslihu aidan bainan nasi fima tanaza'u, wasu kai ka shiga kai sulhu a tsakaninsu. Haka duk inda sulhu yake ka je a yi da kai. An gane abin? Don me? Wa sulhu khair. Yawwa. Sai ce wa hada yastalzimu alhatha ala kulli tariqin. Wannan yana lazimta cewa akwai kwaɗaita. Ban sani ba dai ko akwai wani a iya sani na wurin da yake akwai ofishi da aka ware na sulhu, aka sa hakimi mai matsayi, sunansa jakadan sulhu, sarauta ce, kuma aikinsa shine duk out of court settlement na dispute. Biyar haka zuwa 2020 An samu a ƙaramar hukumar Dutse kawai da ƙaramar hukuma da ma'ana gundumar hakimin Dutse da gundumar hakimin Sakwaya, kun ga a cikin local government ɗin Dutse an yi settling gaban hakimin ko gaban ko hakimin kowane gari, sai a zauna a ce to wannan abun ba sai an je kotu ba, kai ya aka yi kaza da kaza ne haƙƙin, to ba shi kaza, kai kai haƙuri ko shi kenan fa. Idan garin 50,000 wani zai iya komawa gida ya yi ƙwafa ya ɗauko makami, zai an nuna yana da matsayi tunda har an kira shi an ba shi haƙuri. Kai yanzu ka ga sarkin garin ko yana baka haƙuri, me za ka ji? Za ka ji kai kanka ka samu ɗaukaka. Don haka waɗannan abubuwan kullum tunda Allah ya ce wa sulhu khair, to akwai alheri a duk abin da za a yi, akwai sulhu a cikinsa. Haka a yi ƙoƙari ko a makarantu ne irin waɗannan abubuwa a miƙawa wanda yake nasa, kaga ka rasa duka, ko ba haka ba ne? Yauwa, kuma sannan ƙila da tozarci, ƙila ma da ɗauri, ƙila da tara da makamancinsu. Shi ko sulhu in wancan gefen ya yadda mai haƙƙi, wani abun ma na haƙƙinsa zai iya bar maka, sai a ce a to shi kenan da Allah kar a sake, kuma sai ka ga wani zumunci. Wa tattaqu, kuma in kuka ji tsoron Allah, shine wa tattaqullaha bi fi'lil ma'muri wa tarkil mahdhur, da aikata abin da Allah ya umarni da shi da kuma barin abin da Allah ya tsoratar a kai, wasabr alal maqdur, da kuma haƙuri akan abin da Allah ya ƙaddara. An gane? To da haka zaka haka ake cin nasara. In kuka yi haka, fa inna Allah kana ghafurar rahima, to Allah mai gafara ne, mai yawan gafartawa, sannan kuma mai jin kai ne, mai yawan jin kai. Ana gane abin? Yawwa. Ashe sakamakon sulhu da daidaita al'amura da sakin son zuciya da haƙuri, ya ce to Allah zai gafarta muku wani abun ma da ba ku sani ba. Akwai alheri a bi Allah. Ma'ana yaghfiru ma sadara minkum min adh-dhunubi, Allah ya zai gafarta abin da kuka aikata na zunubi, wa taqsiri, abin da ya auku daga gare ku na takaitawa da gazawa, fil haqqil wajibi, a haƙƙi. An fahimci abun? Sai in kuka yi haƙurin aka yi sulhun nan, sai Allah ya iya yafe maka na baran da na wata shidan da ya gabata, wanda ba a kansa aka yi wannan rikicin na yanzu ba. Kun hango fa'idar? Don haka kullum in ka koma zuwa ga Allah, abin da kai marar kyau ma sai Allah ya yafe maka shi. Sannan wa yarhamukum, Allah zai da bayanin misali da nakan yi, kun ji a siyaƙin Ƙur'ani wani abu da zai nuna muku ana ba da ƙofar a cuci mata? Zancen za ku ji da wa ake yi, da namiji ake yi, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi adalci, ko ka daidaita a tsakanin, ko ba haka ba ne? Ku je ku gani ko a wasu societies ɗin na waɗanda ba musulmi ba za ku gani. Abin da ya shafi haƙƙi na ɗaukar nauyin gida da kulawa da menene, ana yin sa yadda ya kamata? Ba sa yi. A wasu wuraren mafi yawa mata ne masu noma. Wani yana ƙoƙari ya bata abin da zai bata da kayan sallah da abinci da komai, albashinta kuma ba abin da take da shi sai adashi. Kuma haka ba ne? A yi adashi yau ta zuba, gobe ta zuba, ta ɗiba da yawa, sai ka ji ta tafi wani wurin tana neman shawarar biyan kuɗin haji kafin ta yana danne mata. Wannan ƙarya ce. Su matan in suka bari suka yadda su aka cuta. Yawwa, gaskiya ne akwai abubuwa ne da ba daidai ba da ake yi, wasu kuma talauci ne ya jawo ba a yi musu yadda ya kamata. In aka samu wadatar za ka ga wasu suna yi, ko ba haka ba ne? Yawwa, to muna roƙon Allah Maɗaukaki kamar da za mu ji a ƙarshen wa rahimtumuhunna, irin yadda kuka ji kansu kuma Allah zai ji kanku. Haka mai san Allah ya ji kansa, to don Allah ya taimaka ya ji kan matarsa, ko ya tausaya mata, ya tuno wahalar da take ciki, ga 'ya'ya ya tafi aiki ya batta, ya riƙa dawowa yana ganinta, ya riƙa dawowa yana kula ta. Tsakani da Allah, wallahi masu zama a majalisar nan suna da mata. Ba zan ce An yi ko haram daga yau kar ku ƙara, amma ana zaluntar matan nan. Duk wanda ka ji an ce zalunci, in dai zalunci ne ko ai kun ga dai can ɗin ya dosa. Yawwa, don haka a ji tsoron Allah isha'in sannan kuma a kama. Na? A'a, ina faɗar waɗanda suke zuwa bayan ishan ne, zan zo kan sauran. Akwai wanda su kuma ba maganar bayan isha ba ne, wani sai 10, wai ya yi ƙoƙari kenan. Akwai wanda sai bayan 12 ma, wani duk wanda za ta gani a talabijin wallahi bai kai ka ba, da darajar da matsayi da abin da ya kamata a gani a jikinka. Kai mata ado, ka kintsa, kai komai, ka sa mata farin ciki, ka sayo ɗan abun da za ka ɗan toshiyar baki. Ko ba haka ba ne? Gida sai ya daɗi, kullum za ta yi murnar mai gidan ya zo ya zauna shi ma wayarsa a hannu. Shiru sai a minti 30 ba wanda ya ce wani uffa. Wannan kuma wani sabon bala'in da ya zo mana kenan yanzu. Wata mata a Saudiya ana faɗar tana suna ‘ya'yanta zumunci, ba wai zumuncin waje ba, zumuncin cikin gida wayannan tana hanawa. Me amfanin ka zauna? Wani yanzu ma ba zancen wai da ‘ya'ya da mai ba, shi da matar a kan gado, wannan da wayarsa, wannan da wayarsa. Duk an kai ga wannan yanayi. Allah maɗauki ya ce, wa in ya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. In kuwa an nemi muwafaƙa ta hali da adalci ya gagara, an nemi a yi sulhu shi ma ya gagara. An gane? Halin farko a samu muwafaƙa, adalci ya tabbata. Hali na biyu sai a wadatar da mijin da wata matar da tafi wannan, tunda sun kasa daidaita. Sai a wadatar da matar da wani mijin da ya fi wannan, tunda sun kasa daidaita. An fahimci abin? Yawwa. Kowa sai Allah ya bashi wanda zai dace da shi. Muna roƙon Allah ta'ala duk wanda aurenta ya rabu, to Allah ya hore halin da zai ɗauki nauyin waɗannan al'amura, kuma kowane gida a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ɗa'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kana Allahu wasi'an hakima, Allah shine zu as-si'ati, zu as-sa'a, ma'abucin as-sa'a. As-sa'a shine wadata, yalwata. Allah shine ma'abucin yalwa. Akwai wannan ƙarin a ciki. Abinda mu a namu na ɗan adam shine wadata da isa. Zai iya zama isar ana nufin kafafan, enough kawai, yawwa. Amma na Allah ba kafafan ba ne, abundance ne, yawwa. Tunda kun ga wadatar Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito na ƙarshe, da za a iya assembling a wani wuri, kowa ce ya Allah ina son a bani irin wannan duniyar. Kai kokonto ko kun gaskata? Wallahi ba kokonto, ba kokonto a ciki. Da nake karanta wani daga cikin wannan sunan shine wannan earth din da muke kai, wannan rigimar da muke tai da junanmu duk akan wannan ƙasar muke. Ita ce mai iska mai daɗi, ita ce da ruwan sama, ita ce da kaza da kaza da kaza, daɗin zama gashi da, amma kuma mun kasa haƙuri da zama da juna sai yaƙe-yaƙe. Can kuma ba wani mai zama ma ba komai na abin da Allah ya mallaka ba, sai idan in an tsoma allura a cikin teku, ba kwanan shan ruwan gidanka ba, teku, a tsoma allura a ciki a ɗago ta, in wani abu zai rabu Allah zai bamu. To Allah maɗauki ya wadatar da mu baki ɗaya da abin da yake daidai halal. Yace wa kana Allahu wasi'an hakiman. Allah hakimi ne. Hakim mai hukunci kuma mai hikima. Yawwa, duk yana ɗauka ciki. Ƙaddara shine Umar faɗinsa da yayi cewa shi yayi kaza, shi yayi kaza. Huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard. Wannan menene? Hukunci ne. Sannan in ya ce Allah ta'ala ya haramta muku kaza, hurrimat alaikumul maitatu, wannan menene? Hukunci ne. Wannan ya haife shi da ko gurgu ko ido, A juye ko makamancin wannan ba mistake sunansa ba. Haka Allah ɗin ya tsaro don wata hikima, don shi ɗin ya wa'azantu cewa Allah ne mai iko, don wani ya masa izgili da wannan halittar tasa, Allah ya bashi lada sakamakon haka ya shiga aljanna. Duk hikimar Allah. Idza ta'azzara al-ittifaqu, in ittifaqi ya gagara, to me zai yiwu? Sai rabuwa. Fa innahu la ba'sa bil firaqi, to babu laifi a rabu. Wannan abin da muke kuka da yawan aukuwarsa ko saki, kafin ka yi divorce ya tabbata sai ta yadda ko sai ta sa hannu, sai ya sa hannu. Idan mutum ya buɗe baki ya ce ya saki matarsa, ba ta saku ba har sai ita ɗin ta yadda da sakin, ya zo mata da takarda kuma ta sa hannu. Da haka sai ka ga a shekara 80 ana tare, aka ga kuma za a shiga saɓan Allah. To maimakon a shiga saɓan Allah, a ce to don Allah kowa ya kama gabansa. Kuma sai aka sanya sakin nan a hannun wa? Miji. Don haka shine wajibinsa ya zama mai hankali, ya zama mai adalci. Sai a rabu, sai a zauna ma za a iya tattaunawa, ko a rabu a gaban alkali. Alkali ya ce to kai wasu ba su da ita, to kar ya zama muna amfani da ita kuma wajen cutar da mata, ko matan suna amfani da ita su ma wajen cutar da maza da yawan kai karar da sauransu. An fahimci abin insha Allah. Duk a ɗabi'ar mu ya ba da damar hakan ta tafi, da kun ga abin ya zama da sauƙi. Amma tun da bai gina mu akan haka ba, to sai buɗe ƙofar in zaman ba zai yiwu ba, to a rabu mana. Kuma a rabuwar za a samu ƙarin experience. Ka tambayi bazawara irin rayuwar da ta sha ta, sannan kuma sai a zo a yi aure. Ai wannan gurin ba shi kaɗai ne wurin da ake gwadawa ba. An fahimci abun? Yawwa. Don haka maganar a ce a sadu da juna kafin a yi aure, ba wai maganar wannan saduwar ita ce ake so a gwada ba. A'a, shi ɗan adam wata university ce, ta fi maganar makaranta. Kullum kana so da siffa kaza da siffa kaza da kaza, an yi bincike, akwai kaza, akwai kaza, da halin kirki da iya ciyarwa da ƙarfi da hali da waye, duk wannan harka ce ta zahiri. Za a iya samun abin da yake a zahirin akwai, sai an zo kuma a riyar kuma babu ƙofar da za a rabu har abada, to kaga ana cikin matsala. To sai Allah ba da ƙofar in ba a daidaita ba, to a zo ga ƙofar da za a fita, ke ki je ki nemi wani, kai ka je ka nemi wata. Sauƙi ne wannan ko ba sauƙi ba? Mu gode wa Allah da musulunci, mu gode masa. Ba lalle ba? Minti nawa ne? 6. To za mu ƙare insha Allah. Ba zan faƙala, sai Allah ta'ala ya ce wa in ya tafarraqa, in ko suka rabu, ai bi talaqin, ko da saki insanihi, daga falalarsa da kyautayinsa, alwasi shamili, mai faɗi gamamme. Yawwa, fayughni az-zawja bi zawjatin khairin lahu minha, sai ya wadatar da mijin da wata matar daban wadda ta fi bai kare gaba ɗaya a duniya ba. Shine abin nufi. Fa inna rizqaha, domin ku arzikinta, alal mutakaffili bi arzaqi jami'il khalqi, yana kan wanda ya ɗauki nauyin arzita dukkan halitta. Kaga ku wanda ya ɗauki nauyin arzita dukkan halitta baya rasawa. Don haka ko ba a yi, za a samu an yi zama yaƙi. In aka rabu sai ta je ta samu wani gida da za ta samu kwanciyar hankali. Shi yasa ma wasu malamai a tafsiri suka fassara cewa abinda ake nufi da yughnillahu kullum min sa'atihi shine Allah zai bata wani hali da za ta shiga wani yanayin da za ta fita daga damuwa. Falala ne wasi'ar rahmati, rahamarsa kuma mai faɗi ce, babu wanda ba zai iya samu ba, kowa zai samu. Wasalat rahmatuhu wa ihsanuhu ila haythu wasala ilaihi ilmuhu. Allahu akbar. Kaji masana Allah. Kun fahimci wannan zancen? Walakinahu ma'a zalika, tare da haka Allah ta'ala hakiman, kana hakiman, shi mai hikima ne. Ko ai ban tsallake ba ko? Ai yu'ti bi hikmatihi. Ku saurari wannan darasin, yana da gardi da daɗi Da muhimmanci kuma zai wa zai baiwa da hikima yake zaɓar wa zai baiwa, shine ma'anan bi hikimati. Ana ganewa? Wa yamna'u li hikmatin, sannan yana hana wanda ya hana ne saboda wata hikima wadda shi kaɗai ya santa. An fahimci abin? Shi kaɗai ya santa. Daka in ka ba saboda halinsa, to in haka ta faru, haramahu, sai ya hana shi adlan wa hikmatan. Kuma yin hakan shine adalci kuma saboda hikimarsa. An gane? Idan bawa Allah ya sani in ya kun ya auku, Allah ya san yadda in ya ba da dama zai auku, sai ya ce to ya fasa, ba haka zai babari haka. An gane wannan abun? Da haka duk abin da kake yawo a cikinsa, a cikin hikimar Allah kake. Ka samu, ka gode Allah, baka samu ba, ka gode Allah. Ka yi mana rahamarka, ka wasa'a mana.